Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. A yau muna ganin cewa wannan bayan Allah da aka ɗauka 'yan makarantar aikin gona da ke Bakura, yau Allah cikin ikon shi mun samu ceto su daga hannun 'yan bindiga wanda sun yi kwanaki a can, amma muka yi amfani da waɗanda suka yarda da zaman lafiya domin su neme su, su shirya da juna cewa a zauna lafiya. Kuma yau Allah ya ƙaddara ga shi sun samu sun shawo kan waɗancan miyagu, sun karɓo mana su, ga su nan muna gani a gabanmu. Godiya ta tabbata ga Allah da wannan. Saboda haka gwamnati ta kula, ta lura da cewa dole sai mun ɗau matakai saboda taɓarɓarewar tsaro yana so ya dawo a wannan jiha. Dole sai mun ɗau matakai waɗanda ba mu son mu ɗauka domin ganin cewa mun taimaki al'umma, mun kare rayukansu da dukiyoyinsu. Don haka a yau na kai ƙarshe na cewa duka kasuwannin jihar Zamfara mun rufe su daga yau. Babu wata kasuwa faɗin jihar Zamfara cikin Gusau wadda za ta ci. Duk wata kasuwa mai cin sati-sati daga yau ba ta koma ci. Sannan kuma mun katse kai abinci ko ina. Duk inda aka ga wata mota abinci, za a yi bincike ina za ta je. Idan ba a san da za ta je ba, za a kama ta. Kuma wanda an ka kama, wanda bai ji ba aka kama shi, za mu yi mashi hukunci na yadda muka hukunta ɗan ta'adda. Sannan duk wani gidan mai da ke ƙauyuka ko local government, daga yau mun rufe shi. Jami'an tsaro za su tabbatar da wannan doka. Duk gidan man da an ka kama yana sai da mai a wasu garuruwa bayan cikin garin Gusau, to za a rufe shi kuma za a mai tara wadda ba zai iya biya ba. Saboda haka mun ba jami'an tsaro wannan dama daga yau su tabbatar da wannan doka an tabbatar da ita. Sannan za a yi task force a yau waɗanda za su zagaya su tabbatar da an tabbatar da wannan doka, da kuma kowace ƙaramar hukumar mulki za a yi kwamitota da za su tabbatar da an tabbatar da wannan doka. Sannan babu sai da mai ga jarka ko da nan cikin Gusau. Duk gidan man da aka kama yana sai da mai ga jarka, gwamnati za ta rufe gidan man, za ta anshi lasin ɗin gidan man, in ta kama a rusa wannan gidan mai daga yau. Saboda haka dole wannan a bi ta. Za mu yi task force tare da jami'an tsaro. Duk mai gidan man da ya kuskura aka kama shi yana sayar da mai a jarka, gwamnati ta ƙwace gidan man nan kuma zai zama mallakin gwamnati. Saboda haka dole a bi wannan doka, domin dole ne mu yi duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da mun kare rayuwar al'umma, mu tabbatar da mun kare dukiyoyinsu. Wannan hanya ita ce muka so mu fara gwada mu gani daga nan zuwa wata ɗaya mu ga yadda za ta aiki. In ta kama mun kaga cewa za mu rufe jiha gabaki ɗaya domin mu ba jami'an tsaro dama su kai su kwalkwalo su yaƙi 'yan ta'adda, za mu rufe jiha gabaki ɗaya har tsawon wata ɗaya, mu tabbatar da cewa an je an yaƙi waɗannan da ba su da zaman lafiya ba. Saboda haka muna kira ga al'umma da a kiyaye, a bi doka, a kiyaye, a ba da goyon baya, domin ba muna yi don kanmu ba ne, muna yi don al'umma, muna yi don mu ga hanyar da za mu bi mu kare rayukan al'umma. Don haka muna godiya da addu'o'i da al'umma ke yi, kuma muna son a ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Kamar da kuka sani, an turo jami'an tsaro da dama. Dole mu yi duk abin da za mu ba su dama su tafi su yaƙi waɗanda ba su da zaman lafiya ba. Babu dalilin da zai sa mu buɗe gari ba ana yaƙan mutane, dole sai mun rufe ƙasa. Saboda haka muna godiya, kuma a cigaba da addu'o'i, Allah zai kawo mana sauƙin wannan al'amari in Allah ya yarda. Kuma a shirye muke duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da mun yaƙi waɗannan wanda ba su da zaman lafiya ba za mu yi. Saboda haka za mu gwada da mu da su mu gani. Allah ya sani mun yi iya ƙoƙarin mu, mun yi duk hanyar da za mu bi, Mun bi hanyar sulhu, duk hanyar da Allah ya ce mu bi mun bi ta domin a zauna lafiya. Amma wasu ba su ji ba, wasu ba su yarda ba. To ba za mu yarda ana walakantar da al'umma ba, ba za mu yarda ana cin zarafin mutane ba, ba za mu yarda ana taya ana kore mutane a garuruwansu ba. Don haka ina faɗa ma al'umma cewa gwamnati a shirye take ta ɗauki kowane irin mataki ga kowane irin mutum a cikin wannan jiha. Haka jami'an tsaro na ba ku umarni cewa daga yau wannan doka ku tabbatar da kun fita nan ku fara doka ku gani. Kuma mutanen gari, ku rinƙa sanar da jami'an tsaro idan kun ga an wuce wannan ƙa'idojin da muka faɗa. Domin kuma sai kun taimaka, in ba ku taimaka ba nan ne ake samu ana ɓarna. Idan aka ga mutum da babur mutum uku a sama, a dakatar da su, in ba su tsaya ba a harbe shi, domin miyagu ne. Saboda haka duk inda aka ga mutum, ba wai cikin jiha ba ko ƙananan hukumomi, jami'an tsaro na ba da umarni da soja da 'yan sanda, in an ga mutum uku akan babur a dakatar da su, a kama su, in ba su tsaya ba ku buɗe musu wuta ku harbe su. Wannan doka ku fara aiki daga yau. Sannan idan muka gani, muka ga kuna barin mutane suna yawo da babur mutum uku a goye, to jami'an tsaro ku ne za mu sa mana cewa da ku ake yi. Don haka dole ku bi wannan umarni, dole ku bi wannan doka daga yau. Ba za mu yarda ba, dole a tashi tsaye a kare rayukan al'umma. Mun gode, Allah ya saka da
Sun ka wakilce mu ganin cewa mun dawo gida lafiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, haka da gwamna ya tabbatar mana da cewa ya ɗauki mataki da dama na kawar da wanga al'amari. Muna ƙara godiya ga sarakuna da ke bashi shawara, kuma mun ga alamun cewa tabbas tsaron da yake so ya basuwa zai ba da shi bil haƙƙi da gaskiya, don ya ba da hukunci na kisa ga dukkan wanda ya taka doka. Kuma babu bambanci, ba ɗan talaka ba mi, ya ba da doka ne kai tsaye ga duk wani maluki da ya yi a yi mashi. To muna ƙara godiya ga gwamna, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kuɓutar da mu. Wayannan na riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu. Dama can lokacin su yayi, in lokacin su bai yi ba, babu yadda za a yi a ce Allah ya karɓe su a can. Ba su isa su yi komi ba sai abin da Allah ya gudanar. Mun gode, mun gode, muna ƙara godiya ga gwamnatin jihar Zamfara. Akwai magana ɗaya zuwa biyu da zan ɗan yi. Mai girma gwamna, in son samu ne ya kamata a yawaita binciken ina ake sayar da giya a Zamfara State, wadda ake kai ma waɗannan miyagun mutanen a cikin daji. In sun sha ta baji ba gani, su ba mutane kashi, su kama mutane in sun shaye-shayen giya da wiwi, su caka su kai ka ga gawawwaki, su halbe ka su yi. Tabbas a kawar da sai da giya a Zamfara State yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo taɓarɓarewar halbe mutanen da ake kamawa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ka rasa mutum biyu ɗinmu, duk da cewa lokacin su ya, amma mun yi imani da Allah, wannan giyar da suka sha ta bugar da su. Mun ga walakanci da kaskanci fiye da zaton ku. Muna roƙon gwamnati da duk wani faɗin jihar nan inda ake sayar da giya, don girman Allah ta ɗauki mataki akan shi da wiwi. Sannan akwai ƙananan wasu ƙauyuka da ke cikin gari sun addabe su. Yanzu haka mun baro sama da mutum 10 wani abu a ƙauyuka, sun amsa mashushuka cikin dajin, sun nuna mana su babu mai iya don ba da su da gari babu gari, babu su babu gari, sai dai su ratsa daji su yi ko Nijar ko ina. Don haka muna mai roƙon gwamna, in akwai wani mataki da ya ɗauka, don girman Allah ya ɗauka na gaggawa akan wayannan bayan Allah. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم القيوم، برحمتك نستغيث. Wannan matakai da mai daraja gwamna ya ambata yanzu, Ubangiji Allah ka sa su zamo sanadiyyar karin wa'annan 'yan ta'adda. Allah, ba su fi ƙarfinka ba, ba su buwaye ka ba ya Allah, sun dami al'ummarka, sun dami bayinka. Allah kai muna wasallam. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر. زدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ومن الله إلا إليه، لا ملجأ ولا منجا ولا ملتجأ من الله إلا إليه، لا ملجأ ولا منجا ولا ملتجأ من الله إلا إليه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا.
اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا ولا منتهى أعمالنا. اللهم لا تسلط بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.